Hukuncin yin magana idan liman yana huɗuba ranar Juma'a? Haramun ne. Wanda ya haka ya aikata haramun. Kuma a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man qala li akhihi uskut wal imamu yakhutub faqad laga. Wanda duk ya ce ma dan uwansa yi shiru alhali liman yana huɗuba, to yayi lagau. Lagau kuwa shine yasassan zance. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun." An yabi muminai da cewa su ne waɗanda suke kau da kai daga yasasshen zance, wanda ya nuna kan cewa lagau haramun ne, lagau haramun ne.
Ko faɗa ya gana yi ba zai su.
Abinda kawai zai halatta masa yayi shine idan ya ga wani abu mai kima a shari'a zai salwanta, kamar makaho zai faɗa rami, ko wani ya taho mota za ta buge shi, tsirar da rai ko tsirar da lafiya ko tsirar da dukiya ma, ko tsirar da dukiya. Ana cikin huɗu ba kaga wani yana sa wani aljihu, sai ka ce zara hannun, ko ka doke tarku fi'il, ka yi shiru akan sabo, sai kai lamuni. Na'am, ya sai kai rizabin maganar ka.
Yana cikin sau ai ba zai fita ba tunda ana sallah.
Eh.
Tunda sata zai.
Ha, to sai ka ƙyale shi satar. In ka huɗu ba farko da ta biyu duk hukuncin su ɗaya. Huɗubar Juma'a ba ta Idi ba.
Kafin liman ya hau mambari suke magana ko?
A'a, ai huɗu ba firi huɗu ba ba huɗu ba bace. Wannan wa'azin da ake kafin huɗu ba ba akan mimbari ba, ba huɗu ba bace, ba ta ɗaukan wani abu daga cikin hukuncin huɗu ba, bal makruhiya ce. Huɗu ba ita ce wadda liman zai hawa mimbari yayi huɗu ba farko, sannan ya zauna, sannan huɗu ba ta biyu. To kowanne daga cikin hudubobin guda biyu yin magana a lokacin haramun ne. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك في هذه الساعه الشريفه المباركه التي تستجيب فيها دعاء من دعوه من دعاك، اللهم استجب دعاءنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما اسرفنا وما انت اعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير.